Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ina mana fatan alkhairi, kuma ina godiya ga Allah Ubangiji da ya ƙara sada mu da ku a wannan ranar domin ɗorawa a inda muka tsaya game da bada gudunmawa game da cututtuka tare kuma da fa'idodi na magunguna. To alhamdulillah, a yau ma a baya mun yi maganganu a ɓangaren tsarin halittar gaban ɗa namiji da kuma ɓangaren ƴa mace da kuma irin incina daga inci 3.5 zuwa inci 6 zuwa inci 8 har zuwa 8.5 ma zuwa 9 wanda akan iya samu a ɓangaren ƴa mace ko kuma ɓangaren ɗa namiji. To alhamdulillahi, kamar yadda muka samu tambayoyi shi ma a wannan lokaci game da mace tana iya ƙara zurfi sakamakon haihuwa, sannan kuma idan hakan ya faru takan iya gamsar da ɗa namiji ko kuma ba ta iya gamsar da shi yadda ya kamata. To abubuwa ne guda biyu, ya danganta da irin yadda mace ta farko na farko kenan ma take kulawa da shi kansa cikin da kuma irin lafiyar jaririn da kuma shi kansa ma tsawon wadda samu na ɓangaren naƙudarta. Idan ya zauna cewa duk ba wani tana kula da cikinta, ba ta samun na long labor, wato naƙuda mai tsawo, ana kula da ɗanta, ba ta kuma sannan ɗa baya girmewa yadda ma a ce sai an mata aiki ko an zaro shi zai fito da kansa. To in har mace za ta ringa haihuwa a haka, to ba za ta samu wannan zurfin da yawa ba. In za ta same shi ma za ta same shi ɗan kaɗan. Amma har za a ringa samun mabambantan abubuwa irin waɗannan, to mace fa za ta iya samun wannan zurfin. Sannan kuma abu na biyu da wanda zai iya ƙara wa mace zurfin a kankin kanta, ya zama cewa size ɗinta bai wuce abin da shafi ɓangaren inci 3.5 ba zuwa inci 4, kuma ya zama na cewa shi gaban ɗa namiji mijinta ya kai inci 6. To idan har ya zama na cewa zai ringa ƙure ta kuma yana yi da ƙarfi sosai, ba irin yi na musulunci na soyayya ba, to a gaskiya yakan taimaka gurin ƙara wa mace zurfi ita ma a kankin kanta. To idan kuma hakan yana faruwa, in mai inci 6 ne, to fa lillahi alhamdu, zai iya ƙure tan kuma ya iya gamsar da ita, kuma shi ma ya gamsu ba tare da wani matsala ba ne. Idan kuma wanda yake size ɗaya ne dama shi da ita, tana da inci 6, shi ma yana da inci 6, to idan matsala haihuwa ana samun long labor ta sa ta ƙaru kuma ta ƙara zurfi, to sai ya zama cewa shi ne da ɗan samu matsala, sabida ta samu ƙaruwa kuma wanda adadin size ɗinsu iri ɗaya ne, to amma kuma ta ciki ta ƙara gaba, wato ta ɗan samu ƙari ta kai kusan 7. To kaga gabansa ba zai kai inda ake buƙata ba, wanda ita ma kuma ta ringa jin daɗin saduwa irin yadda ake so, kuma shi ma da irin yadda yake so. To sai ya zama na cewa harkar ta canja, wanda kuma da ba haka take ba. Wannan haihuwar ce ta haifar mata da ita irin wannan matsalolin. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, muka yi magana cewa wanda yake da inci 3, wanda wato wanda suke da ɗan ƙaramin gaba na al'aura na ɓangaren ɗa namiji, in ya haɗu dama da mace wadda take da inci 6, to dama zai gamsar da ita kuma shi ma zai gamsu, amma kuma ba irin yadda masu inci 6 za su gamsu ba. Magana ta gaskiya, dole za ta samu tasgaro, kuma zai haihu lafiya lau tunda da ƙwayayen halitta. Kamar yadda muka faɗa a baya cewa ba wai saduwa ko kuma tsawon gaba shine yake haifar da haihuwa ba, ruwan sperm ɗin da yake fito daga gaban ɗa namiji shi Ubangiji ya tsara ya je, ko ya za a sadu Ubangiji ya kawo rabo za a iya samun sa. To wannan shi ɗan taƙaitaccen bayani da za mu yi game da ta wannan matsala da muka warware ta a yanzu. Sannan matsala ta biyu da muke samu musamman a cikin al'ummar mu ta Hausawa, da rashin wayewa wani sa'in, da kuma rashin ilimi, da kuma rashin tambayar masana kafin mutum zai aure. Ubangiji ya halicci mace nau'i guda uku. Akwai abin da muke kira da hymen. Wannan hymen ɗin Ubangiji ya sanya shi ne a gaban ƴa mace Dalilin kuma da Ubangiji ya sanya shi, ya sanya shi don ya mata covering, wato ya ba wa mahaifarta kariya ga shigar ɓangaren cututtuka na ɓangaren bacteria. To idan har mace budurwa ce tana rasa wannan hymen ɗin nata ne lokacin da aka ce an fara saduwa da ita a daren farko, shine namiji yakan tsallake wannan gurin, yakan fasa wannan abun, gabansa ya wuce. Shine har a wani lokacin mace takan ɗan ji zafi kaɗan, sannan kuma take ɗan zubar da jini haka kaɗan haka a gabanta. To a wani lokacin idan namiji bai ga wannan abun ba, ko bai haɗu da shi ba, ko bai ga matarsa ta zubar da jini ba, sai ya ringa zarginta ko ta yi bariki. Wannan kuma ba haka ba ne. Ubangiji ya yi nau'in mata kala uku. Wata Ubangiji yana halittar ta ne a haka, ba ta da shi. Da haka in ka je saduwa da matarka a matsayinta na budurwa amarya, ba za ka tarar da wani wannan abu ko ka tarar da wani jini ya fito, ba za ka tarar da komai ba. Watan kuma ta biyu tana da shi, shine wanda yake falan-falan, wanda da ka je a sauƙaƙe gabanka zai wuce. Sannan kuma akwai nau'i ta uku wadda su ne suke da thick hymen, wadda ba ƙaramin gwarzon ɗa namiji ba ne, saboda kaurinsa shi wannan hymen ɗin zai iya fasa shi. Wani sa'in idan ƙarfin ya yi ƙarfi ma, wallahi sai an tafi zuwa asibiti, likitoci sun taimaka wurin tsaga mata shi, sannan gaban ɗa namiji zai iya wucewa yadda ya kamata. To wannan su ne matsaloli wanda ya kamata a ce a matsayinmu na musulmai masu hankali da tunani, sanin ya kamata, ba da ka ga abu ko a jikin matarka ba ka rufe ta da masifa ko kuma ka fara zarginta. Ubangiji yakan halicci mace bata da shi, yakan halicci mai nau'i ta biyu da shi, kuma falan-falan ne, ba za ka sha wahala ba. Yakan halicci mai nau'i ta uku, sai ka gwammace ma a ce bata da shi, saboda kai kanka sai ka sha wahala. Sannan kuma magana da za mu ƙara ta ƙarin bayani a nan, watan akan samu Ubangiji ya halicce ta da shi in, to amma sakamakon abubuwan aikin wahala, na farko mace tana yawan ɗiban ruwa, yakan haifar da fashewar wannan hymen ɗin. Sannan abu na biyu, idan tana yawan tsallaka kwata, mace tana yarinya ba a kula da ita, yakan haifar da wannan fashewar hymen ɗin nan. Yawan guje-guje da wasan banza da yawan talewa, mace suna wasa irin wasan da maza suke, yakan haifar da fashewar wannan hymen ɗin. To kaga nau'ika biyu ne. Ko da a ce mace Ubangiji ya yi ta da shi, takan iya rasa shi in Ubangiji ya ɗora mata ƙaddarar aikin wahala ko tsallaka kwata in ko wani hatsari ya faru da ita ko wani abu, yakan iya fashe in ba tare da ta taɓa zuwa ta nemi wani ɗa namiji ba. To don haka wannan ya kamata a ce samari idan za su yi aure, a shi kansa saduwar ya kamata a ce mutum ya je ya nemi iliminta, ya san ya ake yin ta, ya zai yi, kuma wasu irin matsaloli ne suke faruwa. Idan in ka haɗu da wata matsala, ka san yadda za ka solve ta. In kuma ka haɗu da wani abu wanda misali kake tunanin matarka tana da shi, kamar shi wannan hymen ɗin, in baka gan shi ba, to kada ka san cewa kada ka sa kanka wani kokwanto, dama ka san cewa ba dole ba ne sai ka samu matarka da shi, saboda Ubangiji yana halittar mace babu shi, in kuma ya halicce ta ma wata takan rasa. To shi yasa muke ƙara ba wa iyaye mata, har da maza ma, iyaye maza su ringa kulawa da 'ya'yansu mata gurin wasan maza da kuma ɗora musu wani aikin wahala ko ɗebo ruwa ko wani ɗaukar kaya mai nauyi ko wani wasan maza, su ringa kula da wannan, sabida shi wannan abun shi ne abun da ake kira dama da budurcin 'ya macen, ai ba wani abu ba. Idan kuma ta rasa shi, to kuma wani yakan saka zargi a zuciyarsa. To wannan shi ne ɗan taƙaitaccen bayani da za mu yi game da wannan matsaloli na ɓangaren haihuwa, idan mace take ƙaruwa ta ƙarun kuma namiji ba zai iya samun gamsuwa yadda ya kamata ba 100%, da kuma wannan matsala ta ɓangaren wannan budurcin 'ya mace, wanda dama shi ake kira da budurci, wanda idan har mace tana da shi, namiji ya riga ya tsallake wannan, to kuma ta riga ta zama ba budurwa ba, ta kuma zama abin da ake kira da bazawara ko kuma wani abu na daban dai. To wannan shi ne taƙaitaccen bayanin insha Allahu da za mu yi game da wannan matsaloli. Dukkanin wanda yake buƙatar wani ƙarin bayani, to zai iya kiran mu a nambar waya kamar haka, ita ce 080 90 51 35 12. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, Sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.